Ƙungiya ko gamayyar ƙungiyoyi mai suna gamayyar ƙungiyoyin matasan Arewa masu son ganin haɗin kan ƙasa ta yaba da naɗin cancanta da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ma ɗaya daga cikin zakakuran 'ya'yan wannan jiha tamu ta Katsina, wato Hajiya Hadiza Bala Usman. Kowa ya san cewa Hajiya Hadiza Bala Usman, ko shakka babu, tana da cikakkiyar ƙwarewa da gogewa ta aiki, kuma mace ce a lokacin da take shugabantar hukumar kula da tasoshin jiragen sama ta Najeriya, wato NPA, ta aiwatar da sauye-sauye waɗanda suka taimaka ƙwarai da gaske wurin samar ma da Najeriya ƙarin kuɗaɗen shiga, yaƙi da cin hanci da rashawa, daƙile ɓarna da almubazzaranci. Kazalika, kowa ya san lokacin da Hadiza na wannan hukuma ta kula da tasoshin jiragen sama, ta aiwatar da asusun bai ɗaya na TSA. Bayan haka kuma, kasancewarta a cikin majalisar kamfen ta shugaban ƙasa ya ba ta damar fahimtar shi daftarin alƙawuran da shugaban ƙasa ya tsara da zai aiwatar ma 'yan Najeriya, wato Renewed Hope Agenda, wanda haka muke ganin cewa wannan sabon mukami da ta samu zai taimaka mata ƙwarai da gaske wurin ganin cewa shugaban ƙasa ya iya aiwatar da waɗannan alƙawuran nashi da ke cikin wannan manifesto nashi na Renewed Hope Agenda. Kuma kasancewa Hadiza Bala Usman ta yi gwagwarmaya a kan abin da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa, da kuma 'yar siyasa ce, sannan kuma mace ce wadda take ƙyamar da abin da ya jibanci almundahana da yaƙi da cin hanci da rashawa, ko shakka babu za ta taka rawa ƙwarai da gaske a gwamnatin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen ganin cewa ainihin ta an samu ci gaba a Najeriya. Saboda haka, a daidai wannan gaba muke yaba ma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya naɗa wannan baiwar Allah 'yar jihar Katsina kuma zaƙaƙura, ba wai don kawai tana da mace ba, sai don saboda irin gudunmuwar da ta ba da a abin da ya jibanci ci gaban Najeriya ya naɗa ta wannan mukami. Muna gode mai ƙwarai da gaske. Kazalika kuma muna yi ma ita Hajiya Hadiza Bala Usman fatan alheri, ko muna fatan cewa wannan mukamin da aka bata za ta yi amfani da shi wurin magance wasu matsaloli da suke hana Najeriya ci gaba, kamar batun rashin aiwatar da manufofi da tsare-tsare na gwamnati, da kuma wani lokaci za ka ga cewa manufofin gwamnati suna cin karo da juna. So muna fatan cewa wannan mukami da aka bata za ta taimaka wurin magance ire-iren wannan matsalolin da kuma matsaloli masu kama da irin waɗannan. A gode.